Wannan hoton Barau ne ke bayyana ƙarin matsayi da aka baiwa ɗan sandan da ke take masa baya daga mukamin DSP zuwa SP shekara ɗaya cif da ya wuce. Wannan kuma hoton Barau ne yake bayyana ƙarin matsayin da aka yi wa wannan dai ɗan sandan da ke take masa baya daga mukamin SP zuwa CSP a makon da ya wuce. Wannan ya nuna yadda 'yan siyasa ke da hannu wajen lalata aikin 'yan sanda da ta'azzala taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Bari in muku bayani. Akwai matuƙar amfanin ku fahimci jadawalin matsayin 'yan sanda na Najeriya domin ku fahimci irin cin zali da rashin adalcin da ake yi a ciki. To daga farko dai akwai constable, daga shi sai corporal, sai sergeant, sai inspector, sai ASP 1, sai ASP 2, sai DSP, sai SP, sai CSP, sai ACP. Daga ACP sai DCP, sai CP, sai AIG, DIG, sannan IG. To daga CSP zuwa ACP yana ɗaukar misali shekaru 9, wasu ma 10 har 11. Daga ACP kuwa zuwa DCP yana ɗaukar aƙalla shekaru 15 kafin ka samu wannan ƙarin matsayi. To wannan shi ya kama ga labarin shugaba. Saboda ta amfani da labarin shugaba za ku fahimci matuƙar irin zalunci da rashin adalci da ake da kuma yadda 'yan sanda yanzu suka zama kamar yaran 'yan siyasa, suke taka rawar gani su kuma 'yan siyasan wajen lalacewa harkar da kuma bunƙasa cin hanci da rashawa da kashewa ma'aikatan 'yan sanda gwiwa da kuma lalata musu jin daɗi na rayuwa. Shi shugaba dai ya gama Police Academy, wato makarantar 'yan sanda, a shekara ta 2010, inda yake tare da MD Abubakar, lokacin shi kuma yana Inspector General. A nan ne ya bashi ASP 2. Daga nan ya bashi ASP 1, wato 2 star, kuma bai daɗe ba shi IG MD Abubakar ya bashi DSP. To sai bayan nan kuma sai ya makala shi ga mutumin mu Yahaya Bello. To yana da 3 star a wajen Yahaya Bello ya zama SP. Daga nan kuma aka mika shi wajen Aisha Buhari, inda ya zama kuma CSP. Sannan kuma ya tsallaka ya zama ACP. To tulun hawa ya sami DCP. Abin da nake so ku gane shine course mate ɗinsa waɗanda ya karatu da su su ne su Majiya, wannan tsohon PPRO na Kano. Saboda haka mukamin da ke tsakanin shi da waɗanda ya karatu tare da su manya-manyan mukamai ne guda biyu waɗanda duk suna cikin harabar circle ɗin zama kwamishina. Misali, shi rank ɗin kwamishina ya fara ne daga ACP, sai DCP, sannan a zama kwamishina. To tsakanin CSP da ACP wajen shekaru 8 zuwa 9, wasu ma suna kai shekaru 10 zuwa 11. Amma wannan mutumin shugaba ya samu ACP ɗin a cikin ɗan ƙaramin lokaci, sannan kuma ya zo zama DC. To tsakanin ACP zuwa DCP magana fa ake ta shekaru wajen 15. Jira, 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 jira. Ko kun gane tazara da haukar ƙarin matsayin na rashin adalci da ƙa'ida kuwa? A cikin ɗan ƙaramin lokaci fa ana wannan mutumin ƙarin da ake yi na shekaru 25, wato ɗan sanda sai ya share shekaru 25 tukunna kafin ya samu wannan ƙarin matsayin. Wannan yana nufin da abokan karatunsa sun haihu ko ɗaya daga cikin su ya haifi ya mace a lokacin da suka gama karatu. To kafin ya kawo wannan matsayin da shi shugaba yake, sai 'yarsa har ta yi aure har ta haihu, wato ya samu jika kenan. Sannan zai kawo matsayin da shi wannan mutumin ya riga ya kai a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ko kuma kamar kana aji na ɗaya ne, primary one, a ce abokinka har ya gama masters ya yi PhD, kai kana na ana koya maka ABCD. Abokan karatunsa kuwa yanzu ko ƙanshin AC ba sa ji, saboda mai basi shekaru 2 da samun wannan matsayin nasu ba, kuma sai sun akalla shekaru 7 kafin su zama ACP. To yanzu haka shi a DC ɗin ma, DCP ɗin ma senior ne. Saboda haka shi shugaba yanzu ya zama wani abun koyi ne ga 'yan sanda waɗanda suke da iyayen gida. Sannan kuma akwai batun Shaba, wanda cadet inspector ne a shekara ta 2022. To yanzu ya zo ya wuce haya isa CSP, alhalin waɗanda ya karatu da su har yanzu suna can fa ASP. To kuma ga na Barau ɗin nan, bari in muku bayanin yadda suke yin abin. Ƙarin matsayi yanzu ya zama kasuwanci, kamar ciniki ne, kuma duk wani abu da ya ƙunshi ciniki a Najeriya to akwai cin hanci da rashawa da rashin adalci a cikinsa. Ɓangarori biyu ne suke haɗuwa domin a yi maka ƙarin matsayi, da ɓangaren IG, Inspector General, da kuma Police Service Commission. To su Police Service Commission abin da suke yi shine suna ƙarin matsayi ne ta duba wane ne ya dafa maka, recommendation. Mai gidanka ne zai rubuta wasiƙa ta musamman a kai wa IG inda yake roƙo akan a yi ma ƙarin matsayi na musamman. To yanzu kusan duka ƙarin matsayin da ake yi duk irin wannan ne. Babu wanda ake bi na ƙa'ida na wannan shi ya cancanta, wannan lokacinsa ya yi da irin wannan. In ma suka yi magana sai a musu barazana. A ce musu me? A ce kai, ƙarin matsayi fa yanzu ya zama abin alfarma ne shi fa ba cancanta ba. Saboda haka yanzu in har kana son ƙarin matsayi a aikin ɗan sanda a Najeriya, dole sai ka je ka nemo wani mai faɗa a ji ko ɗan siyasa Har sai da kuka kare da shi ya rubuta maka, ko kuma idan inda aka saka ka akwai kuɗi, za ka yi amfani da wannan kuɗin ka biya su wannan Police Service Commission ɗin cin hanci da rashawa. To shine sai a saka sunanka a cikin list ɗin da za a kai wa Inspector General. Idan aka kai shi, shi ma akwai irin nashi wanda yake so ya saka a ciki, shi kenan daga nan sai a tura, sai a je sai a yi approving. To idan har akwai kamar wanda inspector bai amince da shi ba ko baya so a ƙara masa matsayi, shikenan sai ya dawo da shi ya watsi da shi. To shine sai a ta kai ruwa rana. Kamar yanzu haka akwai 'ya'yan masu wadda suke da uwa a bakin murhu ake cewa, waɗanda su ma aka so a masu irin wannan ƙarin matsayin na rashin adalci da inspector bai yadda ba, sai suka tafi kotu. Har yanzu ana ta kotu, kuma ba wannan inspector ɗin ba ne ma na yanzu, tun na baya ne, amma na yanzu ma ya gaji wannan kesin, ana can ana ta fafatawa. Su ko 'yan sandan da suke ba su da gata, waɗanda ba su da uwa a bakin murhu, su ba su ma isa masu komai ba. In ma suka yi magana sai a barazanar cewa za a ba su stagnation, wato za a su tsaya inda suke a wannan matsayin har na bayan su zo su wuce su, su ba su je ko ina ba, saboda su yi magana sun ce suna so a bi musu haƙƙin su, a ƙara musu matsayi. Saboda haka a taƙaice, ƙarin matsayi a aikin 'yan sanda a Najeriya ya zama abin kasuwanci. In kana da kuɗi za ka iya saya. To menene illar wannan abu ga ayyukan ɗan sanda? Na farko dai, idan akwai wanda kuka karatu tare da shi, amma shi ba shi kawai ya kamo ba, shi ba wata bajinta na ceto rayuwar al'umma ya je ba wanda duniya kowa ya gani ya sani, amma kaga an yi masa irin wannan zuƙeƙe ƙarin matsayin, kai kana tsaye a waje ɗaya, to yana da kashe gwiwa. Kuma duk sanda ka gan shi dole sai ka girmama shi, ka tashi ka sara masa. In ba haka ba zai ji haushi ya kai ƙararka a baka query, kuma wannan query yadda za a bi ba a san sa kamar kayi kisa ne. Haka zalika zai ringa gaya maka ya ce shi fa wannan matsayin da aka ƙara masa cancanta yayi, saboda sai da ɓangarori guda biyu na IG da kuma na 'yan sanda suka na Police Commission suka haɗu sannan aka bashi, ba shi ya ƙara kansa ba. Saboda haka wannan girman ko kana so ko baka so sai ka bashi. Idan kun fahimce ni, waɗannan 'yan sandan yanzu da yawa daga cikinsu sun koma kamar yaran 'yan siyasa waɗanda suke zage-zage akan yanar gizo. Shikenan sai su ringa kama kafan 'yan siyasa, suna bin suna musu duk abin da suke so domin su samu wani abu wanda zai amfane su. To yanzu haka binciken da na yi shine da yawa daga cikin 'yan sanda a cikin junansu suna ba junan shawara, suna cewa su kama sana'a. Wannan aikin sun san ba zai bulle musu ba, babu inda za su je ba su yi nisa ba. To kuma wai a halin da ake ciki ma ba mu da isassun 'yan sanda a ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma idan muka koma ɓangaren jin daɗin 'yan sanda, yanzu an zabtare wajen kaso 40% na albashinsu daga watan Disamba. Kuma ba a fara biyan su mafi ƙarancin albashi, minimum wage da aka ce ya kamata a biya ba. Saboda haka ta ɓangaren abin da suke samu baya ma suka dawo. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Bugu da ƙari, ba a baiwa 'yan sanda uniform da albashinsu zai saya. Ba a bashi takalmi da albashinsu zai saya. Ba a yi wa ɗan sanda komai na jin daɗi. Wannan babu shi, ba ma maganarsa. Wannan yana jawo taɓarɓarewar cin hanci da rashawa. Ga 'ya'ya suna da su, ga mata, ga buƙatu na makaranta, ga buƙatu na yau da gobe. Ta yaya za a ka biya abin da albashinka sau da yawa ma bai kai mafi ƙarancin albashi ba? Wai a nan ma haka ban taɓa azzalumin tsarin fanshin da ake da shi ba ne na halin yanzu, wanda ake kusan zan ce ɗauka ko ake kwata ko ake sata daga hannun ƙananan 'yan sanda da suke aiki tukurin, ake jibgawa shugabanninsu, wanda su idan suka ritaya suna samun abu mai tsoka, su ko 'yan ƙananan sai dai kamar kusan bauta ma za a ce suke yi. Tambaya ta ƙarshe shine ina so ku yi bincike, ku samu wani wanda ya san aikin 'yan sanda, ku tambaye shi wai menene ciyawa. Abin da suka gaya muku, ku shigo cikin comment section ɗin nan ku rubuta ma.